Idan kana namiji har yanzu baka fahimci yadda mace take tunani ba, za ka sha wahala. Misali, tana da saurayi guda biyar suna chatting da ita a lokaci ɗaya. Sai guda huɗun nan gaba ɗaya suna mata texting, tana turowa suna turowa. Sai ya tura text kamar ɗaya, biyu, uku zuwa biyar ya tura mata, ita kuma ta turo kaɗan, chatting kaɗan. Na sha gaya muku a chatting wanda yake rubuta kaɗan, rubutu kaɗan shi yake controlling ɗin chatting ɗin. Wanda yake rubuta da yawa kuma shi ake controlling. Idan saurayinta guda biyar, kai a cikin biyar ɗin sai ya zama na cewa wanda suke suna mata text a WhatsApp, kai baka replying da wuri. To kai ne za ka samu attention ɗinta. A tunanin mace, a psychology of women, a ilimin fahimtar 'ya mace shine kai da baka tura mata text da wuri kana wani aiki ne. It mean kai ba ɗan zaman banza ba ne. You are not available. Scarcity create values. Ka gane? So daga nan za ta fara developing ɗin cewa tunda kai you are a busy man, kana wani aiki ne, shi yasa baka mata reply da wuri. To kai za ta baka lokaci, kai ne za ta baka attentions. Ku kuma da kuke yawan tura mata text, kuna turowa, kana turowa text ɗaya, biyu, uku zuwa biyar, boom, ka tura a lokaci ɗaya. Za ta bar message ɗinka unread, ba ta karanta ba, ko kuma ta barka a blue saboda ka dame ta, ka addabe ta. Zan ƙara baku wani misali, wannan psychology ne tsantsan, sai kana da ilimin psychology. Misali, mace ne kyakkyawa ta zo wucewa, ku biyar kuna tsaye, sai guda huɗu suka ce, "Kai, gaskiya kin yi kyau, ban taɓa ganin yarinya kyakkyawa kamar ki ba." Sai guda ɗaya yayi kamar bai ganta ba, ko kuma ya ce, "Kai, ina kyau yake? Ni ban ga wani kyau ba." Idan ta je gida ba za ta iya bacci ba. Za ta ringa tunanin cewa me yasa wannan ƙwaya ɗayan ya ce mata ba ta da kyau. To hankalinta zai tashi. Idan hankalinta ya tashi kuma za ta fara developing ɗin interest a kan shi cewa me yasa bai yaba ta ba. Za ta yi ƙoƙari duk lokacin da ya zo, duk inda yake za ta wuce saboda ta burge shi. Daga nan za ta yi developing ɗin interest na soyayya wa kanshi. Sai kana da female psychology ne za ka ringa fahimta. Duka wannan explanation ɗin akwai a takardana wanda zan sake shi. Ɗaya zai fito yau ko gobe. You understand? Yanda ake tare mace, kalmomi a banki, a kasuwa, a hanya, a kalmomin da za ka yi chatting, ka yi magana da ita har ka karɓi number wayanta ku yi zama, ka samu mata ka aura. Duka yana da shi, takardana zai fito yau ko gobe in sha Allah. Saura kuma inda ake chatting da mace, inda ake fahimtar mace zai fito in the next 3 weeks. Saboda ina haɗa kalmomi masu kyau ne. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina.